Kuɗi a trading ba ko baka taɓa samun kuɗi online ba, so wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, wannan site ɗin sunan shi Coinryze. A wannan application ɗin zai baka daman ka yi trading. Idan ka yi trading ka yi losing sau uku, za su maida maka da kuɗinka. Misali, na sa misali at least $1, misali nake muku, sai na yi trading, na yi trading, na yi losing, na ƙara trading, na yi losing, na ƙara trading, na yi losing har sau uku. So za su maida min da wannan kuɗin nawa gaba ɗaya wanda na yi losing. So kun ga wannan ba ƙaramin opportunity bane, ba ƙaramin dama bane. Sannan ko da baka da kuɗi, za ka iya trading a wannan application ɗin, a wannan site ɗin. Minimum trading ɗinsu wato a $5 ne, minimum $5 ne minimum da kuɗin da za ka iya sawa a ciki. Kun ga wannan ba wani kusa kuɗaɗe bane masu yawa. So abin da za ka yi shine, da fari in ka shigo wannan application ɗin, za ka sa email ɗinka. So mai buƙatar link ɗinsa, kafin mu je ga bidiyon nan, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon kafin ka taɓa link. Idan ka kalli wannan bidiyon full, link yana description, sannan yana comment na farko. So idan ka taɓa wannan link ɗin, zai kai ka Telegram group ɗinmu. A can za ka ga link ɗin wannan Coinryze ɗin. Sannan ka taɓa, ka zo ka register. Bayan ka sa email ɗinka, sai ka sa password ɗinka a nan. So already ni da yake ina da account, zan taɓa login kamar yadda kuka sani. So amma in baka da account, ka zo ka fara register tukunna. So bayan na zo register nan, zan sa email address ɗina, sannan nan zan sa password, ya danganta da yadda na using da shi. So in this case zan sa email ɗina kamar yadda kuka sani. So kamar yadda kuke gani, bayan na sa email address ɗina, nan zan sa password kamar yadda kuke gani. So alhamdulillah, zan sa password ɗina. Yawwa, alhamdulillah, bayan na yi login cikin wannan site ɗin, za ku ga yadda yake aiki. Wani zai ga site ɗin kamar ya taɓa saninsa ko kuma bai taɓa saninsa ba. So wannan site ɗin ya daɗe yana aiki, kusan shekara ɗaya ana aiki da shi, wanda ni ma na daɗe da saninsa. So in this case na ce ya kamata in ma 'yan uwa bidiyo da abokan arziki domin su ma su ƙaru, kuma domin su ma su san me ake ciki, sannan su ma su samu kuɗi da wannan hanya. So kamar yadda na faɗa muku, a kullum za ka iya samun almost $10 zuwa $5 da wannan site ɗin. So kun ga wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne. In ka ƙirga a $10 ko $5 per month, kun ga ba ƙananan kuɗi ba ne. So abin da za ka yi shine, bayan ka shigo wannan a trading site ɗin, abu na farko da za ka yi shine suna amfani da tsare-tsare. Ya tsarin sa yake? So tsarin sa shine, idan ka yi losing sau uku, za su maida maka da kuɗinka idan ka yi amfani da exact amount da suka ce ka yi aiki da shi. Me nake nufi da haka? Misali, idan muka shigo cikin wannan calculator ɗin kamar yadda kuke gani, farko idan ka yi clicking akan wannan calculator ɗin, misali za ka yi transferring $5 ne a ciki ko $10, ya danganta. Ko $5 ka fara da shi, ba sai ka fara da kuɗi mai yawa ba. So ya danganta, ka fara trading da $10. Idan ka sa $5 a nan, sai ka taɓa calculate. Idan ka taɓa wannan calculate button ɗin, sai ka yi clicking a kansa. So bayan ka taɓa calculate button, za su ce za su duba $5 ke account ɗinka, sannan za su faɗa maka akwai one phase, akwai two phase, sannan akwai three phase. So menene bambancin su? Abin da suke nufi a nan shine, a duk trading ɗin da za ka yi, idan ka yi amfani da wannan amount ɗin, saboda kana da minimum $5, idan ka yi amfani da wannan amount ɗin, misali 0.0119, so in za ka yi trading ka yi amfani da shi misali. So idan ka yi amfani da wannan a kuɗin da suka baka, ka yi trading har sau uku, ka yi losing, so za su maida maka da kuɗinka duka. So wannan shine abin da ake nufi. Sannan akwai custom. Idan ka yi amfani da kuma iya kuɗinka da kake da ra'ayi, misali ka sa $5 ka yi lokaci ɗaya, ko ka sa $10, ko ka sa $20, ko 500, ko nawa, ko ma nawa ne. So ya danganta. Idan ka sa wannan custom ne, iyakan in an ci riba za ka samu, in kuma ba a ci riba ba za ka samu. So ya wannan yake aiki? So wannan trading ɗin suna amfani da BTC ne. Me BTC? Kowa dai ya riga da ya san. Kamar da kuka sani, abin da ya kamata ka yi shine, bayan ka fito, kamar da kuke sani yanzu dai kowa da kowa ya riga ya sani a calculator suke aiki. Idan ka yi amfani da amount da suka baka, ka yi trading sau uku, kai faɗi, za su maida ma da kuɗinka. So abin da zaka zo ka yi focusing akan inda aka sa a BTC 28 nan, wato top trade kenan. Za mu yi clicking akan nan BTC 28. So za mu yi clicking akan sa kamar haka. A can ne za mu je mu ga yadda yanayin trading ɗin yake da kuma yadda za mu yi trading da wannan calculator ɗin, da kuma yadda yake aiki, da kuma exact amount da suke buƙatan ka sa. In kuma kana da custom naka, wato custom abin da ake nufi naka na kanka kenan, za ka iya amfani da price, custom price ɗinka, ko kuma ka yi amfani da calculator ɗinsu. So amma almuhim, in kana da hali wanda ka dinga amfani da calculator ɗinsu, saboda kaga idan ka yi losing so uku, wato times three, suna za su yi comparing na balance ɗinka su baka, su dawo maka da shi. So wannan shine abin da ya kamata ka yi. Yadda ake recharging ɗin wannan site ɗin, za mu zo nan ɓangaren asset. Bayan na nuna muku yadda ake recharging, zan nuna muku yadda ake wato trade. So bayan ka dawo nan ɓangaren asset, ku kalla da kyau, akwai ɓangaren home, akwai convert, sannan akwai news, akwai asset. So za mu yi clicking akan nan inda aka sa recharge. Kamar da kuke gani, da kanku za mu yi trading da ku, kuma za mu yi recharging a kuna kallo a cikin wannan bidiyon. So bayan ya kawo mu wannan wurin, za ku ga minimum kuɗi da ake iya tura a cikin wannan site ɗin $5 ne. Ya danganta, za ka iya sa 10, 30, 50, 80. Amma ka fara da ƙananan kuɗi saboda ka fahimci ya trading ɗin yake, sannan ka ci gaba da yi da kuɗaɗe masu yawa. So abin da ya kamata ka yi shine, a nan za ka sa amount ɗinka, misali Za ka sa amount ɗinka. Idan ka sa amount kamar yadda kuke gani, gashi na sa amount $5. Akwai hanyoyin payment guda biyu, akwai USDT, akwai TRC, TRX. So wannan TRX ɗin coins ne, wannan kuma USDT ne, kowa riga da ya san dala ce. So abin da ya kamata mu yi, bayan mun sa $5 a nan, za mu taɓa next kamar yadda kuke gani. So za mu yi clicking akan next, za su ba mu address ɗin da za mu tura wannan kuɗin. So gashi nan ya kawo mu, ya ce mana za mu biya 5 minutes to pay, za mu biya $5. Sannan ga address ɗin da za mu turo kuɗin nan sun ba mu TRC20, wato network kenan. Sannan akwai wani question da suke da shi. Na farko sun ce deposit and coins transfer will automatically be completed and reflect in your balance within 5 to 10 minutes. Da ka tura, nan da minti 5 zuwa 10 za ka ga ya shigo cikin account ɗinka. So abin da ya kamata mu yi shine, kuma yana da kyau idan muka yi tashi payment ɗin mu yi shi da sauri. Gashi nan sun ba mu TRC20, za mu kwafi address ɗin, ya danganta. Gashi na kwafi wato TRC20 ɗina, yanzu za mu koma cikin Bybit kamar yadda kuka sani. TRC20 ne kamar yadda kuka sani, ga address ɗin shi nan. So bayan na kwafa, zan koma Bybit ɗina kamar yadda kuka sani. Kamar yadda kuke gani, bayan mun shigo cikin a me yake da suna Bybit ɗinmu ko Binance ko ina kake aiki da shi, za ka iya using da shi, kowace exchanger ce. Za mu zo nan ɓangaren asset. So after mun zo ɓangaren asset, za mu taɓa inda aka sa deposit. So ko da a ce baka da dala a ciki, na yi bidiyo akan yadda ake P2P, ko da a ce baka iya wannan ba, ka bada a tura maka. So za ka iya min magana ta WhatsApp ko ta Telegram. Link ɗin Telegram group ɗinmu yana description ko a comment na farko. So za mu taɓa nan deposit. Idan muka, okay, afwan, afwan, za mu taɓa withdraw kai, sorry. Idan muka taɓa nan withdrawal kai tsaye, idan muka yi clicking akan withdraw, za mu jira shi ya gama loading. So bayan ya gama loading, zai ba mu asset ɗin da muke da shi a ciki. Za mu yi clicking akan USDT. So bayan na yi clicking akan USDT, already dai na kwafo address ɗin da suka ce in tura kuɗi, sannan TRC20 ne suka bamu, wato address ɗin TRC20 ne. So bayan na yi clicking na pasting ɗin wannan address ɗin, nan wurin dan taɓa network kamar yadda na faɗa muku TRC20, sai ka duba a nan ina TRC20 yake, ga TRC20 nan, fee ɗin shi $1.1. So za mu yi clicking akan TRC20. So bayan na yi clicking akan sa kamar haka, zai bani option, zan sa amount ɗin da zan sa. Ka tabbata wannan $5 ɗin ka tura musu. So za mu sa $5 nan. Duk abin da aka ce ka tura, kar ka tura fiye da haka. In $10 ne, ka tura $10, kar ka ƙara. In $5 ne, ka tura $5, kar ka ƙara. So wannan shine ƙa'idan online transaction. So bayan ka sa TRC20, ka sa address, nan za ka taɓa withdrawal. Bayan ka taɓa withdrawal, kai tsaye zai shiga cikin account ɗinka successfully. Da kuke gani, gashi nan yanzu $5 ɗin ya riga ya shigo. Dama na faɗa muku within 5 to 10 minutes yana shiga. So ya danganta, sai ka tsaya ka jira shi. So yanzu dai gashi nan $5 ɗin ya shigo, alhamdulillah. Abin da za mu yi shine next za mu koma nan ɓangaren home page. Idan mun koma home page ɗinmu, za mu jira shi ya loading. So bayan mun zo home page, me za mu yi? Home page me za mu yi? Abin da za mu yi, za mu zo nan BTC 28, za mu yi clicking a nan BTC 28. Bayan mun clicking akan BTC 28, za mu je mu yi trading da wannan kuɗin namu. Me za mu yi yanzu? Abin da za mu yi shine za mu je mu duba signal group ɗinsu. Suna da signal group na Telegram wanda za mu je ku gani ku ga kuma yadda yake. So ya danganta, mai buƙatar link na wannan site ɗin yadda zai buɗe shi, ya taɓa link a description ko a comment na farko, zai kai shi Telegram group ɗinmu. A can zai ga link sai ya kwafa. Hakan zai taimaka ya shigo wannan site ɗin. Abin da za ka yi shine za mu yi trading, za mu je mu duba wato nawa suka ba mu calculator amount ɗinsu. Za mu koma home page. Idan muka koma home page, za mu zo nan ɓangaren calculator, za mu sa wato $5 kamar yadda na muku bayani ɗazu. Za mu sa $5 saboda $5 kawai muke da shi a ciki. So bayan mun sa wannan $5 ɗin, za su ba mu exact amount da za mu yi trading da shi. Kamar da kuke gani, sun ce in muna da $5 a ciki, sun ba mu damar mu yi trading da 0.011 119, 0.0119. Za mu samu profit ɗin 0.0095 idan aka samu profit. Sannan kamar yadda na faɗa muku, wannan they are expert, sun ƙware sosai gaskiya, wanda suke duba musu analysis. Yana da wahala kaga an yi lose. Ana iya a yi trading a samu profit kusan times so 5 zuwa so 10 ba a samu lose ba. So ya danganta, kusan dai a kowane kasuwanci akwai lose, akwai kuma risk. So akwai haka, dole za ka yi haƙuri ka yi abin da ya dace. Wannan shine. So bayan mun duba, sun ce za mu yi trading da 0.0119, za mu yi clicking akan BTC 28. So bayan mun yi clicking akan BTC 28, zai kawo mu wannan site ɗin. Bayan ya kawo mu wannan site ɗin, za mu ga wato a yadda trading abun nan yake. Gashi nan yana countdown. Wannan za a faɗa musu wanda suka yi trading within one minute da ya wuce, su za a faɗa ma. So za mu sa nan, za mu sa iya da za mu yi trading da shi. Sun ce mana 0.0119 za mu yi trading da shi. So ya danganta. So wannan amount, idan ka yi amfani da amount ɗin da suka faɗa maka, idan ka yi losing sau uku, za su maida maka da kuɗinka gaba ɗaya. So wannan shine amfanin A yin trading. Sannan time frame, ina amfani da time frame, na mance ban saita time frame ba, afwan. So time frame muna amfani da 6 minute, a 3 minute time frame ne. Za mu click akan 3 minutes kamar yadda kuke gani. Muna amfani da 3 minute time frame ne. So za mu sa 0 point amount ɗin da za mu trading kenan, 119. So ya danganta, bayan na sa amount ɗin da suka bani in trading da shi, abin da zan sa shine zan je in duba wato signal group ɗinsu. So ya ake duba signal group ɗinsu mu ga ya abin yake aiki? Wani zai ce wannan abin gambling ne ko caca ne. Wannan abin ba caca ba ne, halal ne saboda trading ne. Wannan abin da suka ce inda aka sa wannan select type ɗin, za ku ga sun wayannan wasu bayanai ne yadda za ka yi trading ɗin, za su faɗa maka abubuwan da za ka taɓa. Wannan big odds ɗin yana nufin kaman buy kenan, wannan kuma small odds ɗin yana nufin kaman sell kenan. So wannan shine. Wani zai ce ban ga sell ba, ban ga buy ba. So wannan ba caca ba ne, kuma na yi full bincike akai, ba caca ba ne wannan. Wannan trading ne, exact amount na suna amfani da signal na BTC ne. So kamar yadda kuka sani, komai a wannan trade ɗin muna bincike muga cewa ya halalta a musulunci mu kawo shi. So wannan shine. So abin da ya kamata mu yi, za mu je a Telegram group ɗinsu inda suke bada signal. So kowa zan nuna mishi wannan signal group ɗin, sai gani, sai ya je ya searching. So kamar da kuka sani, gashi nan mun yi join a group ɗinsu. Wannan shine group ɗinsu, Coinryze BTC 180 second signals. Me yake nufi da 180 Coinryze BTC 180 second signal? 180 seconds dai kowa ya san equivalent to 3 minutes ne. So wannan 3 minute time frame ne, wato duk bayan minti 3 suke bada signal. So wannan zaka yi aiki da shi, ya danganta. In kuma 1 minute time frame kake aiki da shi, zaka yi aiki da shi. To mu muna aiki da 3 minutes ne. So wani duk da haka bai fahimta ba, kar ka damu, zaka fahimta. Bari su turo signal ɗin ku ga yadda ake aiki da shi da kuma yadda ake sa shi. 5:42 za su turo shi, so za mu jira 5:42 yayi. Yauwa, sai abin da na mance ban muku bayani ba, wannan phase 2 ɗin da kuka nuna wannan hannun a jiki, wato yana nufin in aka ce phase 2 sai ku ɗauko wato amount ɗin phase 2. Wato game da kuka sani, inda ake calculating ɗin na wurin calculator, za ku ga akwai phase 1, akwai phase 2, akwai phase 3. Na phase 1 za ku ɗauko na phase 1, idan suka ce na phase 2 za ku ɗauko na phase 2, idan suka ce na phase 3 za ku ɗauko na phase 3. Kun ga wannan phase 3 aka ce, so haka za ku ringa yi domin samun profit. Allah ya taimaka ya bada sa'a. Wannan shine trading price site mu. Idan muka shigo cikin trade, za ku ga yanzu muna da 4.90 something dollar. So mu za mu yi trading da amount da suka ce mu yi ne. So kamar da kuka sani, muna amfani da 3 minutes. Ka tabbata kafin ka trade ɗin ka mai da shi 3 minutes ɗin nan. So wajibi ne. Sannan idan aka ce a sa wannan big odds ɗin nan, idan aka ce ka sa big odds, idan aka ce ka sa big odds, kar ka taɓa big ɗin nan, ka taɓa odds ɗin nan kawai. Kawai misali yanzu bari ku ga yadda ake yi, bari a gama wannan, za mu je mu shiga next da za su yi. So yanzu haka sun sa sabon result draw. Yanzu haka sun sa sabon signal, za mu je mu ga wani signal suka sa. So za mu koma can. Kamar yadda kuka sani, an ba mu exact amount da za mu yi trading da shi. Gashi nan sun sa sabon signal 551, ga current ID ɗin shi, sannan ga trading advice. Sun ce mu yi trading da phase 1, phase 1 kenan. Kamar yadda kuka sani, akwai phase phase kala kala a wannan wurin. So phase 1 za mu yi using yanzu. Za mu sa small odds, big even and small even. So za mu dawo nan, idan muka dawo trade ɗinmu, za mu duba, sun ce mu fara da big odds. Idan aka ce a sa big odds, wannan odds ɗin kawai ake nufi. Sannan za mu dawo mu ga sauran abin da suka ce mu sa. Sun ce na biyu kuma mu sa, okay, afwan, sun ce mu sa small odds sannan big even. Za mu sa small odds, gashi nan, ga small odds nan, za mu ciccire wa'innan small odds. Za mu koma mu ga me suka ce sauran mu sa. Sun ce mu sa big even da kuma small even. So ina big even yake? Idan suka ce mu sa big even, za mu taɓa big even da kuma small even. So za mu sa exact amount na kuɗin da za mu trading, 0.1011 aka ce mu sa a phase 1. So za mu taɓa trade. Bayan mun taɓa trade, zai kawo mu wannan ɓangaren, za mu taɓa trade kamar yadda kuka sani. So bayan mun taɓa trade, yanzu haka ya ce mana "Your order has generated." Mun riga mun yi order, yanzu za mu jira mu ga nawa za mu samu. So wannan shine, kafin wannan order ɗin ya gama, za ka iya zuwa ka yi wani order ko ka jira ka ga profit ɗin da za ka samu. So akwai yanayi za ka iya sa custom trade ɗinka, misali za ka iya sa $1 ko $2, ya danganta da yanayin da za ka yi, amma ka dinga amfani da calculator ɗinsu, za ka fi samun profit sosai. Kaga idan ka yi amfani da calculator ɗinsu, in ka tsaya a nan wurin, a rana za ka iya samun zuwa $5 zuwa $3 da wannan trading platform ɗin. Sannan wani zai ce wannan abun kaman gamble, wannan abun ba caca ba ne, halal ne, ya halarta saboda trading ne, suna amfani da BTC signal ne. Sannan bayan suna amfani da BTC signal, in an yi loss za ku yi loss, in an yi buy, in an yi samu profit za ku samu profit. Kamar yadda kuka sani, wa'innan abubuwan type ɗin nan suna nufin kaman buy and sell ne. Wani zai ce to ina me yasa babu buy and sell? Wannan big odds ɗin yana nufin kaman buy and sell, kaman buy kenan. Wannan kuma small even nan, big even yana nufin kaman sell ne. So wannan shine amfanin su da wa'innan irin abubuwan da zaka saita a trade.
Kama daga TP da wasu abubuwa da zaka saita. Su wa'innan su ne suka sassaita su a matsayin haka, suka yi wato nasu language ɗin. So kar ka ɗauki wannan a matsayin wani abu, in kuma ba gane zaka iya zuwa ka yi binciken ka, ya danganta. So already dai yanzu na nuna muku yadda ake trading a cikin wannan platform ɗin. Yanzu za mu je mu duba order ɗin mu, mun yi profit, samu profit ne ko mun samu loss. Muna da duk current price na $4.97, a 4.97. Sannan ga time nan na running, za mu ga time ɗin na cika, za mu ga profit ɗin da muka samu, in mun yi loss ne, in kuma mun yi lose. So wannan shine, gashi nan saura 13 seconds ya gama. So za mu jira ya gama. Har ila ina roƙon ku, idan ba ku yi subscribe ba, kada ku mance da subscribe da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Wannan platform na kuma wannan site ɗin yana da daɗin trading, za ka iya trading ɗinka hankalinka kwance, ko ka iya ko baka iya ba. So already dai gashi nan sun nuna mana, za mu koma mu ga cewa loss muka yi ko kuma win muka yi. So already in ma mun yi loss, in mun yi win, za mu kuɗin mu ya ƙaru. So already an ce wannan a trading da muka yi win muka samu, mun samu profit. So za mu kun ga mun samu profit. To a haka haka za ga dalan ka na ƙaruwa 4.97.58. Ɗazu dala na ba haka take ba. So wannan shine, wata sai ka refresh za ga wato ainihin kuɗin naka ya ƙaru. So kamar yadda kuka sani dai, na nuna muku yadda ake trading da kuma yadda ake withdrawal. Kun ga kuɗin mu ya ƙaru, da mun tura $5 mun samu profit na 1.0 0.17 a 176. So already na nuna muku yadda ake trading a wannan platform da yadda ake komi da komi. Na nuna muku yadda ake sa kuɗi da yadda ake komi da komi. Mun sa kuɗi da ku kuma mun yi trading da ku, kun gani. So wannan shine. Sannan na nuna muku Telegram group ɗinsu inda za ku zo ku samu signal. To gaskiya almuhim shine ku ringa amfani da wannan 3 minute time frame, wato Coinryze BTC 180 seconds. So wannan shine hanyar da zaka samu kuɗi da wannan platform ɗin. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Sannan masu buƙatan su joining wannan wato wannan Coinryze ɗin, abin da za su yi, su taɓa link a description. Idan na ce description, ina nufin ku taɓa title na wannan bidiyon. Me nake nufi da title? Misali na ce yadda ake trading, samun kuɗi da Coinryze, za ka yi clicking akan rubutun nan, za ka ga bayanai a ƙasa, akwai link, sai ka taɓa. Sannan ko kuma ka je comment section, za ka ga link, sai ka taɓa. So wannan shine yadda ake yi. Ina muku fata alkhairi, Allah ya bada sa'a. Idan ka je Telegram group ɗin, kana zuwa za ka ga na sa link ɗin wannan Coinryze ɗin, sai ka yi clicking. Hakan zai taimaka maka wurin ka zo site ɗin ka yi register. Na nuna muku yadda ake register da yadda ake login da komi da komi. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Ina muku fata alkhairi, mu haɗu a next video.